16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Zulaiha Abubakar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji, sojojin Isra'ila sun ce sun gano gawarwakin mutane shida da aka yi garkuwa da su a Khan Yunus da ke kudancin Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ganawa da shugaban Masar yayin da yake ci gaba da gudanar da ayyukan diflomasiyya don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya kuwa, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta ce ta fara binciken zargin karkatar da kuɗaɗen sayan magani a ƙananan hukumomi da badakalar kayan tallafin abincin gwamnatin tarayya. Cikin waɗanda ake tsammanin hukumar za ta gayyato don yi musu tambayoyi har da ɗan uwan jagoran jam'iyyar NNPP da kuma wani jami'in gwamnatin Kano.
Muna bincike, mun fara daga matsayin bankin, mun tafi matsayin ƙananan hukumomin, sannan kuma yanzu haka muna tare da wasu mutane a tattare da mu.
A jamhuriyar Nijar a yanzu haka ba shiga ba fita a babban birnin ƙasar Yamai sakamakon yadda ambaliyar ruwa ta karya manyan hanyoyin da suka haɗa babban birnin da sauran sassan ƙasar.
Ni da na zo yi sati, yanzu sati na biyu tun kafin ruwan su shigo ni kenan ina neman kare wasu harkoki. Ban yi tsammaha ba hanya ta cire. Duk abin da aljihuna ni ya kare.
To za kuma ku ji yadda shugaban ƙasar Ghana ya ƙaddamar da shirin gina babbar matatar mai a ƙasar. Amma da farko ga Ibrahim Yusuf Muhammad da labaran duniya.
Sojojin Isra'ila sun ce sun gano gawakin mutane shida da aka yi garkuwa da su a Khan Yunis da ke kudancin Gaza. An kama mutanen shida ne a kudancin Isra'ila yayin harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Daga cikin mutane 250 da Hamas ta yi garkuwa da su, ana kyautata zaton 73 suna raye a hannunsu. Dan uwan ɗaya daga cikin mutanen da aka kwaso gawakin nasu, Zahiro Shahar Moore, ya zargi gwamnatin Benjamin Netanyahu da yin watsi da mutanen da aka yi garkuwa da su saboda dalilan siyasa.
We have counted 18 cases of the government of
Ya ce mun ƙirga lokuta 18 da gwamnatin Isra'ila ta yi biris da shirin dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su. 18 a cikin wata 10 da suka gabata, don haka da gaske muna cikin mawuyacin hali. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na ganawa da shugaban Masar yayin da yake ci gaba da gudanar da ayyukan diflomasiyya domin tabbatar da cimma matsaya kan batun yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Mr. Blinken da mai masaukin baki Abdul Fattah El-Sisi sun yi takaitaccen bayani ga kafafen yaɗa labarai a Al-Alamein kafin a fara tattaunawar. Shugaban hukumar leƙen asirin Masar Abbas Kamel, wanda ke da hannu a tattaunawa da ake tsakanin Isra'ila da Hamas, na cikin waɗanda ke halartar taron. Mr. Blinken da ya ce Isra'ila ta amince da wani ƙuduri na yarjejeniyar kuma ya buƙaci Hamas da ta yi ita ma ta yi hakan, amma ba a yi cikakken bayani kan abin da ƙudurin ya ƙunsa ba. Hukumomin tsaro da ke ƙarƙashin ikon Hamas a Gaza sun ce mutane da dama sun rasa rayukansu sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai ta sama a wata makaranta. An ce harin da ya shafi hawa na biyu ne a wani gini da ke birnin Gaza wanda ke ɗauke da mutane da dama da suka rasa matsugunansu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an kai harin ne kan wata cibiyar bayar da umarni na Hamas da ke cikin makarantar. Rundunar ta bayyana hakan ne a matsayin hujja kan ikirarin da take na cewa Hamas na amfani da fararen hula matsayin garkuwa wajen kai hare-hare kan sojojin Isra'ila, zargin da ƙungiyar ta Hamas ta daɗe tana musantawa. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin Rasha sun ce an tilasta musu amfani da jiragen ruwan mallakan fararen hula domin kwashe mazauna wasu sassan yankin Kursk bayan da sojojin Ukraine suka lalata manyan gadoji uku da ke kan kogin Sim. Rugujewar manyan gadojin ya katse dubban sojojin Rasha a wannan yanki na Kursk daga samun ɗauki da kuma kayayyakin aiki. Tun da farko dai wani ɗan majalisar dokokin Ukraine wanda soja ne da ke fafatawa a bakin daga, Sviatoslav Yurash, ya dage kan cewa Ukraine ta yi abin da ya dace kuma ya yi suka ga matakan da Rasha ke ɗauka na baya-bayan nan.
The reality is that the Russians are making
Ya ce gaskiyar magana ita ce Rasha tana tafka kurakurai da dama yayin gudanar da wannan yaƙin, tana sadaukar da abubuwa da yawa domin ta ga cewa ta mamaye Ukraine, bata damu da asarar rayukan sojoji da take yi ba. Ana sa ran tsofin shugabannin Amurka Barack Obama da Bill Clinton za su kasance masu jawabi a babban taron jam'iyyar Democrat da ke gudana a birnin Chicago. Ana gudanar babban taron ne dai na kwanaki 4 domin tabbatar da mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris a matsayin 'yar takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen watan Nuwamba.
A jiya Litinin ne shugaba Biden ya jawabin bankwana mai ratsa jiki, ya kuma yi kira ga daukacin 'yan jam'iyyar da su mara wa Kamala Harris baya.
In 2024, we need you to vote. We need you to keep the Senate.
Ya ce a shekara ta 2024 muna buƙatar ku fito zaɓe, muna buƙatar ku ci gaba da riƙe majalisar dattawa, muna buƙatar ku dawo da rinjaye a majalisar wakilai, amma abu mafi muhimmanci shine muna buƙatar ku doke Donald Trump. A ranar Alhamis mai zuwa ne dai ake sa ran za a tabbatar da takarar Miss Harris a hukumance. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad. To yanzu kuma sai fagen rahotannin. Sojin Isra'ila sun ce dakarunsu sun yi nasarar karɓo gawarwakin mutane shida da aka yi garkuwa da su daga Khan Yunis a kudancin Gaza. An kama mutanen shida ne yayin da Hamas ta kai hari ranar 7 ga watan Oktoban bara. A baya an sanar da mutuwar mutane biyar daga cikinsu, to amma an yi zaton mutum guda na da ransa. Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana rahoto.
Rundunar sojin Isra'ila da wani kamfanin tattara bayanan sirri mai suna Shin Bet sun ce waɗanda aka ɗauko gawarwakinsu sun haɗa da Yagev Buchshtab, Alexander Dancyg, Avraham Mundill, Yoram Mesgel, Chaim Peri da kuma Nadav Popplewell. Dukansu suna cikin waɗanda ƙungiyar Hamas ta kama a harin da aka kai a ranar 7 ga watan Oktoban bara. A wata sanarwa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya sha suka daga wasu iyalan waɗanda aka kama inda suke ganin bai yi ƙoƙarin da ya kamata ba wajen ceto waɗanda aka kama, sun ce suna jimami kan mutuwar 'yan uwansu. Ɗan ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu, Mati Dancyg, ya zargi gwamnatin Benjamin Netanyahu da yin watsi da mutanen da aka yi garkuwa da su tare da mayar da hankali akan biyan buƙatun kansu. Wani ɗan uwan waɗanda aka kama, Gil Dickman, ya daɗe yana fafutukar ganin an sako waɗanda aka kama.
They had opportunities to get the hostages back that they missed, including
Ya ce, sun samu damar sosai don ganin karɓo waɗanda aka kama, amma ba su yi amfani da shi yadda ya kamata ba. Ko a watan Nuwamban bara, a yarjejeniyar ƙarshe da aka yi an samu damar. Shi ma Zahiru Shar Mor ɗan uwa ne ga ɗaya daga cikin waɗanda aka tsinto gawarsu.
My uncle was kidnapped from his house, from his home in Kibbutz Nir Oz on that Saturday by Hamas terrorists.
Ya ce, 'yan ta'addan Hamas sun yi garkuwa da kawuna daga gidansa da ke Kibbutz Nir Oz a ranar Asabar 7 ga watan Oktoba. A ranar 8 ga watan, gwamnatinsa suka yi watsi da shi. A ranar 9 ma gwamnatinsa sun yi watsi da shi. Haka a ranar 10 ma, haka suka yi ta yi har ranar da ya mutu. A gefe guda kuma, hukumar tsaron farin kaya na Gaza ta ce akalla mutane 10 ne suka mutu a wani hari da Isra'ila ta kai a wata makaranta inda mutanen da suka rasa matsugunansu suke fake a cikin zirin Gaza a safiyar yau. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar bayar da umarni da Hamas ke amfani da ita.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar. Daga batun rikicin Gaza da Isra'ila za mu je Najeriya. 'Yan ƙasar da dama na sukar matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na sayan jirgin shugaban ƙasa, a daidai lokacin da ake fama da matsin rayuwa da tsare-tsaren da sabuwar gwamnatin ta haifar. Amma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta mayar da martani ga masu sukar, inda ta ce sayan jirgin zai taimaka wa ƙasar wajen rage kashe maƙudan kuɗaɗe. Haka ma akwai bayanan da ke cewa shugaban bai nemi sahalewar 'yan majalisar dokokin ƙasar ba kafin sayan jirgin. Abin da galibin jama'a ke cewa hakan ya saɓa wa doka. Ga rahoton da Zubair Ahmad ya haɗa mana.
'Yan Najeriya, ciki har da shugabannin jam'iyyun hamayya, sun caccaki matakin sayan sabon jirgin shugaban ƙasar da suka ce kuɗinsa ya kai dala miliyan 100. Daga cikin shugabannin jam'iyyar hamayya da suka yi wannan suka har da na PDP da Labour da sauransu, abin da suka bayyana da cewa gaban kai ne da ya saba ra'ayin 'yan Najeriya, kuma ba da su ba gada a makabarta. Haka ma mai magana da yan ofishin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar Labour, Yunus Tanko, shi ma ya irin wannan martani. Mataimakin sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa, Ibrahim Abdullahi, ya bayyana matakin da na gaban kai.
Eh to, dalilin haka shine a wannan kaka ko marar da Najeriya suke fama da mummunan yanayi na rashin tsaro da barazana irin na kariyar tattalin arziki da hawan kayan abinci da yunwa da kunci da bakin ciki a ƙasa. Wani zai yi tunanin in dai gwamnati ce wacce take da kishi 'yan ƙasan da gaske a ranta, lalura na sayan jirgin shugaban ƙasa, in akwai wasu jiragen a ƙasa sai a yi ƙoƙari a yi ta amfani da su wanda akwai ɗin.
Waɗannan jiragen da kake magana cewa akwai ƙorafe-ƙorafen ma wasu suna wurin gyara, ko kuma ana ganin cewa ya kamata dai a samu sabo wanda an tabbatar da ingancin lafiyar shi.
To abin da mu muke dubi shine idan hakan ma akwai amfanin shi, to ana iya dan yunkurin a dan jira wani lokaci wanda ƙasar za ta gano ma inda ta sa gaba.
To amma kuma mai magana da yan shugaban Najeriya Malam Abdulaziz Abdulaziz ya ce ba sabon jirgi ne aka saya kamar yadda wasu ke cewa ba, kuma an ɗauki matakin ne domin rage wa Najeriya makudan kuɗaɗen da take kashewa wajen kula da jiragen shugaban ƙasa.
To na farko dai ba sabon jirgi aka siya ba, an sayi jirgi, amma jirgin nan jirgi ne da wani ya amfani da shi, wanda wani Balarabe ne ya siye shi yake amfani da shi. Wannan jirgi shine aka saya kuma kamar a farashi mai rahusa, domin kamar gwanjo ne aka yi na banki. Ba wai yanda wasu suke tunani ba ne kamar an sayi jirgi ne fil sabo a leda mai tsadar gaske da sauransu. A jirgi ne da yake na gwanjo.
To da yake wasu kuma suna zargin cewa an yi wannan ba tare da sahalewar Majalisar Dokokin Najeriya kamar yadda aka saba da farko. Kamar shi ma wannan me ya kawo haka?
Wannan ba magana ba ce ba, wato wanda suka rubuta wannan wata jarida sun yi ne bisa jahilci, domin akwai abin da ake kira service wide vote, wato a cikin kasafin kuɗi akwai kuɗi da ake warewa saboda wato abubuwan da ka iya tasowa waɗanda kasafin kuɗi bai samar da musu da komai ba. To wannan shi wannan jirgi an saye shi da kuɗi ne daga wannan service wide board, wato kamar wani kuɗi ne na kota kwana na tunanin abu da zai iya tasowa waɗanda baya cikin wato kasafin kuɗi. Har majalisar tarayya sai da suka yi zama akan wannan, suka ce wannan abu haɗari ne a ce shugaban ƙasa da mataimakinsa suna yawo a jiragen da ba su da cikakkiyar lafiya, waɗanda an taɓa samun akasin ma da dabaran Allah ya kiyaye matukan sun ba da shawara a juyo ba, da Allah ya sa abin da zai faru da mataimakin shugaban ƙasa za shi a ƙasar Amurka.
Wannan turka-turkar na zuwa ne daidai lokacin da 'yan ƙasar ke cikin halin talauci da tsadar rayuwa, abin da ya kai ga suka gudanar da wata zanga-zanga a ranar 1 ga watan Agustan nan da muke ciki. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Har ila yau a Najeriya, babbar ƙungiyar kwadago ta NLC ta yi ƙarin bayani game da inda aka kwana kan gayyatar gaggawa da hukumomin 'yan sandan ƙasar suka yi wa shugaban ƙungiyar Comrade Joe Ajaero. Zuwa yanzu dai ƙungiyar ta sanar da cewa shugaban zai amsa gayyatar tare da halartar lauyoyinsa. Comrade Nasiru Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Mun ga wannan gayyata inda ya tunzura wato kusan NEC members ɗinmu na jihohi 36. Mun tattauna da safe, kuma mun ga wannan rubutu da suka yi na maganan cewa lallai lallai suna bukatan shi ya zo ya ansa tambayoyi, kuma in bai zo ba za su kama shi. To magana ta gaskiya, kungiyoyi 36 na NEC ɗin nan da kuma manyan kungiyoyi da ka sani na kwadago na Najeriya duk an haɗu, kuma abin da muka zantar shine kafin ya je ma wannan guri, gaskiyar magana sai lauyoyinmu sun ba da shawara yaushe ne ma zai je. Na biyu, mun gaya wa wato dukkan ƙungiyoyin kwadago a na ƙasan nan wato sama da 70 da suke ƙarƙashin mu, a mun yi abin da ake cewa mun sa su a red alert, kowa ya kwana cikin wato shirin ko ta ɓaci.
Ya halarci gayyata ko bai halarta ba?
A bai halarta ba, gaskiya bai halarta ba. Muna buƙatan lokaci, dole sai an ba mu lokaci, lauyoyinmu su za su yanke wannan abu tukunna ya je. A kafin ma kai ga wannan, a mun riga mun sanarwa dukkan ƙungiyoyin da suke ƙarƙashin mu kamar na wutar lantarki, man fetur, su ASUU da kuma sauran wato manyan jigajigan ƙungiyoyin nan da suke ƙarƙashin mu sama da 70 cewa kowa ya kwana shirin ko ta tashi. A yau ɗin nan ina mai tabbatar maka da yanzu biyu idan suka yi yunkurin cewa za su kama shi, to a lallai lallai za mu zunduma cikin yajin aiki na sai baba ya gani, kuma za mu fito titi mu yi zanga-zanga na ƙasa baki ɗaya. Mun yi abin nan da ake cewa mun sa membobinmu a abin da ake cewa red alert, sun yi wannan yunkuri za mu janye dukkan ayyuka a Najeriya.
Wannan na nuna cewa kamar ku ba ku biyar doka?
A maganan doka shine ba za ka ce wa mutum kawai dare ɗaya ka zo yana neman ka a wai don kana jami'in tsaro na ɗan sanda ko IG ka ce za ka turo wani katin gayyata a cewa da safe kana son ganin wannan shugaba da shauransu. Kuma abubuwan nan da kuka lissafa duk ƙarya ce, ba mu yarda da su ba, duk ƙarya ne. Ai doka, a mu ƙungiyar kwadago muke bin doka da oda, amma ba dokan da mutum ɗaya zai tashi don son ra'ayinsa ya rubuta wa shugaban ƙungiyar kwadago wanda yake shine shugaban duk ma'aikatan Najeriya, wai ka ce wai kana son ganin sa ya ansa maka wasu tambayoyi haka kawai, kuma ka riga ka faɗa cikin wannan wasiƙa in bai zo ba za ka kama shi. To kenan dama a uwayen gidansu da suka tura su zo su kama shi su suka faɗi wannan abu, tunda mun daɗe da muna zargin ita gwamnatin tarayya da shi kanshi Inspector General na 'yan sanda cewa suna wuce gona da iri, suna nema ne su sa ƙungiyar kwadago ta yi shiru, ko ba za mu yi shiru ba.
To a gaishe da Abdu Halilu. Yanzu ƙarfe 3:15 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. Za mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka yi gargaɗi ga matafiya, musamman masu amfani da wasu manyan hanyoyin ƙasar, game da tafiye-tafiye a wannan lokaci. Hakan ya biyo bayan wato yadda ministan sufuri na ƙasar ya fidda wata sanarwa inda ya sanar da yankewar wasu manyan hanyoyin ƙasar da suka hada da waɗanda ke shiga babban birnin ƙasar Yamai. A halin da ake ciki dai ba shiga ba fita yanzu a birnin na Yamai. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Tattaunawa domin nemo mafita ga matsalar ambaliyar ruwan sama da ta lalata ababen more rayuwa a faɗin ƙasar baki ɗaya ne makasudin wani taron gaggawa da ministan sufuri ya jagoranta da yammacin jiya Litinin tare da ƙwararru da masana na wannan fanni. Da yake bayani game da wannan mawuyacin hali, ministan sufuri da manyan ayyuka Kanal Salisu Muhammad Salisu ya sanar da cewa an samu yankewar zirga-zirgar ababen hawa sakamakon lalacewar tituna da dama na ƙasar.
Agadez, il y a eu d'abord une première coupure au niveau du PK 78. On a pu remettre ça en état.
Ya ce a Agadez an samu yankewar farko a daidai PK na 78, sai dai an samu an gyara.
24 de situation sur cet axe. Sur l'axe Agadez-Zinder, nous avons connu aussi à la hauteur du village Amala, ça s'est coupé, on a pu rétablir.
'Yan kwanaki kaɗan kuma ganuwar ta Giwit mai ɗauke da ruwan da suka kai ma'aunin metir cube miliyan 11 ce ta fashe ta yanke hanyar gabaki ɗaya.
Dans la région de Tahoua, au niveau de Tamaya, il y a une première coupure qu'on a pu, mais le courrier amené encore de l'eau
Kan hanyar Agadez Zandar kuma, in ji ministan sufurin, a daidai garin Amalaji nan ma hanyar ta yanke, amma in ji shi an samu an gyara. Sai cikin jihar Tawa daidai wajen Tamaya an samu yankewar farko aka gyara, sai dai kuma gefe ya sake maido ruwa.
amené des difficultés. Hier, on nous a rendu compte que ça a été Dans la région de Dosso, il y a eu beaucoup de difficultés.
Lamarin da ya sake kawo cikas ga zirga-zirga, sai dai jiya ya ce an kira shi an ce an gyara. A ɓangaren jihar Dosa ma akwai matsaloli, a ɓangaren jihar Tillaberi haka batun yake, inda walin baki ɗaya ba ta yiwuwa.
Dans la région de Tillabéri, beaucoup de difficultés et voilà, jusqu'à hier,
Ministan ya ce ana iya ƙoƙari wajen ganin an magance matsalolin.
beaucoup d'efforts sont en train d'être faits.
Ya ce tuni aka ɗauki kamfanonin da za su yi aikin tare da ban hannun daraktocin jihohi na ma'aikatar sufuri da manyan ayyuka.
Les entreprises qui sont sélectionnées à travers l'agence de maîtrise d'ouvrage.
Yanzu haka dai yayin da ake ƙoƙarin magance matsalolin ambaliyar ruwan saman, a nashi ɓangare shi ma kogin Kwara ya kai matakin ƙarshe ya tumbatsa, har ma tuni ya fara ba da ruwa cikin unguwannin Yamai. Sai dai matasan garin sun ce jiya kwana suka yi suna tarar ruwa, kamar yadda wannan matashi yake cewa.
Mun tayi mun ɗauka sakuna muna sa kasa, akwai duk na kirkise da ta fara fidda ruwa. Muka kira ga matasa, kowa da kowa suka hito mu yi ta aiki sai ƙarfe 2. Bankin wannan aka kirma aka ce wajen pont deuxième pont akwai wani kuma muka koma can. Don ka bayan wannan akwai matasa da muka sa su can suka koma. Kuma yau da safe kuma mutane sun hito ga fifi ga za su koma.
Yau kuma da 'yan kwanaki ruwan sun yanke Yamai gabaki ɗaya daga sauran jihohin ƙasar, inda daga kowace kusurwa ta shiga Yamai hanyoyi sun yanke. Wani da ya hito daga Agadez ya koka da wannan matsalar kamar haka.
Ina so in koma, ba yau ba nake buƙatar in koma. Yanzu kuma hanya ta cire. Kuma ni matsala ta ma matata ba ta jin daɗi. Ni da na zo yi sati yanzu sati na biyu tun kahin ruwan su shigo nike nan ina neman kare wasu harkoki. Ban yi tsammaha ba hanya ta cire. Duk abin da aljihuna ni ya kare. Dubara ce yanzu nake dan shi nake so in tsere.
Lamarin da ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam kenan Kakatu da ke cewa matsala ce ba ƙarama ba.
Illa ce babba a ce ma babu wanda zai iya shigo Yamai. Kadiba fa communique na minister de transport ya hudo jawabi cewa hanya Yamai Kolo, hanya Yamai Walam, Yamai Filingué, Nyame Doso gaba ɗaya duka sun yanke. Gaba ɗaya babu tahiya babu dawowa. Kenan zirga-zirga na mutane, wani cikin tahiyan nan ne yake neman abincin shi, wani sai ya tayi ne zai samu abincin shi.
Ministan sufurin ƙasar ta Nijar ya gayyaci masu amfani da hanyoyi da su mutunta umarnin tsaro tare da ba su tabbacin cewa tuni aka fara ɗaukar matakan dawo da zirga-zirgar ababen hawa a waɗannan hanyoyi cikin sauri.
Rahoton Tchima Illa Issoufou. To daga jamhuriyar Nijar bari mu je Ghana. Shugaba Nana Akufo Addo ya kaddamar da shirin gina babbar matatar mai a ƙasar. Gwamnatin Ghana na fatan matatar za ta mayar da ƙasar babbar cibiyar samar da man fetur a yammacin Afirka. Matatar man za ta riƙa samar da ganga 300,000 na mai a kowace rana. Sannan ta samar da albarkatun mai, aikin da zai laƙume dala biliyan 12, kuma ana sa ran kammala shi nan da shekara ta 2036.
Sai dai masu suka sun bayyana shakku kan ingancin aikin, sun kuma nuna damuwa game da kiyaye lafiyar al'umma da muhalli. Ga rahoton da wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko.
Matatar man da ke a birnin Jomoro a kudu maso yammacin ƙasar, ana sa ran aikin zai zama ginshiƙin ci gaban Ghana, a cewar shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo. Ya nuna ba wai kawai za ta samar da haɓaka tattalin arzikin ƙasar ba ne, har ma za ta taimaka wajen rage dogaro da man fetur da ake shigowa da shi daga ƙasashen waje. A halin yanzu Ghana na samar da kusan ganga 132,000 na ɗanyen mai a kowace rana da matsakaicin kubik na iskar gas miliyan 325 a kowace rana. Addo ya nuna matatar man wani ɓangare ne na wani gagarumin hangen nesa na samar da cibiyar mai a Ghana wadda za ta samar da tataccen man da albarkatun man ga yankin Afirka ta Yamma nan da shekara ta 2036. Matatar na da nufin biyan bukatun al'umma game da man fetur a yankin, wanda a halin yanzu ake amfani da kusan ganga 800,000 a kowace rana tare da kusan kashi 90 na man da ake shigo da shi. Gamayyar kamfanoni ne za su ɗauki nauyin gudanar da aikin da kuma gina matatar, wanda suka hada da Touchstone Capital Group da kamfanin China da ke aiki kan makamashi, kuma an kiyasta kuɗin aikin ya kai dala biliyan 12 wanda zai fito daga huruminsu. Masu suka dai na cewa haɗin gwiwar aikin bai dace da saka hannun jari ba, kuma aikin bai zo da ingantaccen tsarin kasuwanci ba. Wanda dama Bright Simons, mataimakin shugaban ƙungiyar Imani Afirka da ke Accra, ya bayyana damuwarsa game da yiwuwar aikin da kuma haɗarin da ke tattare da shi. Haka kuma wasu mazauna yankin na nuna rashin amincewarsu da aikin, inda suke neman a takaita ayyuka game da sabuwar matatar domin kare filayensu da makomar rayuwarsu. Wurin da aka tsara aikin ya shafi kadada 20,000, wanda wasu mazauna yankin ke ganin zai haifar da gurɓata da lalata muhalli. Kamar yadda masana suka nuna, takaddamar da ke tattare da aikin na buƙatar a yi taka tsantsan da tuntuɓar kowane sashe cikin daɗin rai. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Daga batun ginin matatar mai a Ghana za mu sake komawa Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano ta ce ta fara bincike akan zargin karkatar da wasu miliyoyin kuɗaɗe na sayan magani a ƙananan hukumomi da kuma zargin yin sama da faɗi da kayan tallafin abinci na gwamnatin tarayya a jihar. Cikin waɗanda ake tsammanin hukumar za ta gayyata don yi musu tambayoyi har da ɗan uwan jagoran jam'iyyar NNPP da kuma wani jami'in gwamnatin Kano. Zaharaddin Lawan ya aiko mana da rahoto daga Kano.
Hukumar ta ce ta kaddamar da bincike akan zargin kwangilar sayen magani don gano abin da ya faru. Wannan na zuwa ne bayan da mai wallafa bidiyon barkwanci a shafukan intanet Bello Galadanci ya yi zargin cewa ƙananan hukumomin Kano 44 suna biyan naira miliyan 9 ga wani kamfani, abin da ya sa har gwamnatin Kano ta ce ba ta da masaniya game da kwangilar. Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar, ya ce sun gayyaci wasu mutane kuma suna ci gaba da gudanar da bincike.
To gaskiya ne muna bincike, kuma abubuwa ne wanda dama hukumar nan aikinta ne wanda aka kafa ta ta yi. So muna bincike kuma mun ɗauki matakai. Mun fara daga matsayin bankin, mun tafi matsayin ƙananan hukumomin, sannan kuma yanzu haka muna tare da wasu mutane a tattare da mu. Za kuma mu yi abin da muka saba yi. Muna so ja hankali a nan ya zama da cewar al'umma su gane cewar wannan binciken iri ɗaya ne da duk waɗanda muka yi, ba wani bambanci. Gwamnati ba a samun bambanci, ba bakin a gwamnati. Har sai su ce wai tsohuwar gwamnati, sabuwar gwamnati. Kuma abin da muke gani shine in dai kana cikin waɗanda suka riƙe mukamin al'umma, ko ni da nake maka magana ban wuce in zama under scrutiny ba. To kuma shine abin da muke, kuma abin da yake na adalci, abin da yake na gaskiya shi za mu fito da shi.
Na tambayi Barista Muhuyi ko yaushe za su gayyaci ɗan uwan jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wato Musa Garba Kwankwaso, wanda kamfaninsa ne ake zargin duk wata ana antaya masa miliyoyin kuɗaɗen sayan maganin da aka bankaɗo, da kuma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati Shehu Wada Sagagi, wanda ake zargin sa da karkatar da shinkafar da gwamnatin tarayya ta bayar, sai ya ce.
Zaharaddin, duk sanda buƙata haka ta taso za mu yi abin da ya dace da izinin Allah. Ba na son ya zama da shi binciken ya zama na ana yin shi kamar ana driving ɗinsa ne da sentiment. Muna yin shi professional, kuma za mu yi duk abin da ya dace da ƙarfin zatin Allah. Mu tabbatar da cewar kamar wannan binciken yadda na faɗa iri ɗaya ne na kowanne, ba bambanci. Al'umman Kano ne, 'yan Kano ne, zargi ake an yi abin da ba daidai ba, za mu ga waye kaza, Me yayi kaza, me kuma yasa aka yi kaza, kuma me ya kamata a ɗauka akan kaza.
Rahotanni na cewa shi dai shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin Kano Shehu Wada Sagagi ya musanta wannan zargin da ake masa, kuma ana cewa ya kai wasu kotu kan wannan al'amari. Sai dai babu tabbas ko Musa Garba Kwankwaso, shugaban kamfanin Novomed, ya yi martani kan zargin da ake yi masa. Bayanai na cewa tuni hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano ta aika takardar gayyata ga wasu mutum shida, ciki har da babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomi da wasu daraktoci. Sannan an buƙaci shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi Algon na Kano ya je hukumar don amsa wasu tambayoyi. Wani al'amari dai yana ci gaba da ɗaukar hankali a Kano, inda jama'a ke tofa albarkacin bakinsu musamman a shafukan sada zumunta da gidajen rediyo, kuma jam'iyyun hamayya musamman APC suna ci gaba da caccakar gwamnatin NNPP da cewa ta gudanar da bincike akan wannan al'amari. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Shin kin aike da labarinki na gasar Hikayata ta BBC Hausa ta bana? Idan baki ba, to ki hanzarta yin hakan domin a ranar 24 ga watan nan na Agusta ne za a rufe gasar. Domin samun cikakken bayani kan yadda za ki aike da labarin naki, za ki iya garzayawa shafinmu na bbchausa.com. Da fatan ba za ku bari a baku labari ba.
To 'yan kwanaki ne dai suka rage, yanzu kuma za mu je Gabon. Shugaba mai riƙon ƙwarya na ƙasar ta Gabon, Brice Oligui, ya haramta wa jami'an gwamnatinsa fita ƙasashen waje don yin hutu. Yunƙurin da ya nuna irin salon jagorancinsa na kawo gwamnati kusa da talakawa. An sanar da umarnin ne a gidan talabijin na ƙasar, inda shugaban ya bayyana cewa jami'an gwamnati na da damar yin hutu sati ɗaya kacal a shekara. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Sanarwar da gwamnati ta fitar ta ce dole ne jami'an gwamnatin ƙasar su yi hutunsu a cikin ƙasar, musamman a cikin garuruwansu, domin su fahimci gaskiyar halin da 'yan ƙasar ke ciki tare da sanin buƙatunsu. Matakin ya zo ne bayan shugaban ƙasar, Janar Nguema, ya kai ziyara a sassan ƙasar inda ya gana da 'yan Gabon ɗin tare da sauraron matsalolinsu. A cewar mai magana da yawun gwamnatin sojin, an ɗauki matakin ne domin ƙara samun kusanci da al'ummar ƙasar, inda ya ce za su iya ɗaga ƙafa ne kaɗai jami'in gwamnati ya yi balaguro a dalilin rashin lafiya ko wani abu da ka iya zama dole. Tun bayan da Janar Nguema ya jagoranci juyin mulki tare da ƙwace ikon ƙasar a hannun tsohon shugaba Ali Bongo, yake ƙara tabbatarwa da 'yan ƙasar cewa gwamnatinsa za ta yi aiki ne ta hanyar saka muradunsu kan gaba. Matakin na hana jami'an gwamnatin ƙasar fita ƙasashen waje na zuwa ne a yayin da ya rage 'yan makonni kaɗan kafin cika shekara ɗaya da hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo. Haka kuma, akwai yiwuwar Janar Nguema na ƙoƙarin buɗawa kansa hanya domin tsayawa takarar shugaban ƙasa da za a yi a watan Agustan shekara mai zuwa. Har yanzu bai fito fili ya bayyana cewa ko zai tsaya takarar shugaban ƙasar ko kuma a'a.
Rahoton Aisha Idris. To daga Gabon sai ƙasar Kenya, inda 'yan sandan ƙasar suka ce mutumin da ake zargi da kashe mata 42 ya tsere daga inda ake tsare da shi tare da wasu gwamman mutane. An kama Collins Jumaisi Khalusha a watan da ya gabata bayan gano gaɓoɓin wasu gawarwaki da aka zubar a shara a Nairobi, babban birnin ƙasar. Ga fassarar rahoton Ayin Wafula.
Wani mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kenya ya ce Collins Jumaisi Khalusha da wasu mutane 12 sun gudu bayan sun yanke shingen ƙarfe na ofishin 'yan sandan sannan suka tsallake katangar ginin. A watan da ya gabata, 'yan sanda sun ce Mr. Khalusha ya amsa laifin kisan mata 42, ciki har da matarsa. Sun ce an gano gawarwakin da aka daddatsa da kuma aka watsar da su a wata bola a babban birnin ƙasar Nairobi.
Sai dai wani lauya mai kare wanda ake zargin ya faɗa wa kotu cewa an azabtar da Mr. Khalusha domin a tilasta masa amsa laifin. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana cewa akwai buƙatar a gudanar da bincike na musamman domin tabbatar da babu sa hannun 'yan sanda a kisan.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar da fassarar rahoton Wafula. Da haka kuma shirin wannan lokaci ya kammala. A madadin Haruna Shehu Tangaza da Fatau Muhammad nake cewa mu huta lafiya.